Sirrin ranar Juma'a zan baku saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya sharing, Allah ka biya masa dukkan bukatunsa na duniya da na lahira. Yinda zan baku wannan sirrin, Allah ya ga zuciyata yau Juma'a. Ina so tun daga wannan Juma'ar har zuwa Juma'a da za mu tsaya a gaban Allah ta ran tashin alkiyama. Duk wanda ya sharing da wanda ya amfanar da wani wannan sirrin, Allah Ubangiji ka yafe mana laifin mu, ka tsai da mu a gaban ka muna cikin aminci saboda Annabi Muhammadu. Wannan sirrin mujarrabi ne, amma da izinin Allah zan ba ku sirri na karuwa akan ɓangaren tara jama'a da farin jini. Na saba kawo muku abubuwa na karuwa akan abin da ya shafi wannan baiwar Allah tumfafiya, wannan iccen. Tana yi ita ma wannan wanda zan ba da, in Allah ya yarda a gwada zai yi. A ja ɗebi furen tumfafiya iyayen da ya samu, a ɗan ebe shi dan dama, sai a samu goro guda bakwai a daka. In aka daka a shanya, in suka bushe a ƙara dakawa. A duk inda kake a duniya zaka samu wannan ai. A duk inda kake a duniya zaka iya samun goro ai, misali fari ƙwaya bakwai. Kuma babu rana iba, kowace rana zai yi in Allah ya yarda in aka hada zai yi. A hada da wannan da wannan fararen goro guda bakwai a dake, a canya ya bushe, a sake dakawa ya zama gari. A samu turare Binti Sudan, a samu Kanzun Lahi turare, a hada a barbada wannan gari na wannan abu a ciki da aka dake. Saura ka aje, zai amfane ka wata rana ko zai amfanar da wani naka. Ba kai da kai amfani da shi ba, ko wani ya zo maka da matsala ta kasuwa tana damuwarsa, in ya kasa kaya ba a siya, ko kuma bai samun jama'a, ko bai da farin jini, ko mace ta nemi miji ta rasa, ko saurayi ne duk macen da ya magana tana mai wulakanci, bai da farin jini, da Allah ebi wannan kaɗan zuba mai a kwalbar turaren nan. In ya sau wannan turaruka guda biyu, Kanzin Lahi da Binti Sudan, ɗan zuba mai kaɗan ya shafa a jikinsa, ko kuma ya zuba a ruwa idan bai da turaren, ya riƙa zubawa a ruwa yana yin wanka. Wannan mujarraban ne, alfarman manzon Allah. Duk wanda ya yi wannan, in Allah ya yarda sai ya mu halifa addu'a. Ina muku fatan alkhairi masoya Annabi, wannan mujarraban ne. Sannan a ɓangaren tara abincin gida, ba ka son abinci ya yanke ma idan ka yi noma ko baka yi noma ba, ga yanda ake yi. Na taɓa faɗa kwanaki. Wannan ganyen na tumfafiya, wallahi tallahi yana yi. Baka sa ni in rantse maka ba, na gaya ma ne dan ka samu confidence da ƙarfin gwiwa na ka je ka yi. In Allah ya da sai Allah ya rufe asirinka. A ɓangaren abin da zaka ci, albarkan manzo Allah, sai dai ka ba wani kyauta abinci, amma ba dai ka je ka yi mai maula ka ce taimaka min bai na rasa. In Allah ya yarda. Ganyen tumfafiya wanda ya kalli gabas, kawan misali a ce nan gabas ce, to sai ka zo wannan ganyen na sama zaka ciri ƙwaya ɗaya, wannan ganyen na tsakiya zaka ciri ƙwaya ɗaya, ganyen nan na ƙasa zaka ciri ƙwaya ɗaya a iccen da ya kalli gabas nata. Wannan ganyen na farko zaka sa shi a cikin wannan, zaka ɗauko na nan zaka haɗa ka rufe su ruf. Shi na farkon shine za a sanya tsakiya, ɗan ƙaramin kenan, sai a rufe su ruf, sai kai gina cikin gidanka, ko ka sa a cikin kwalba, ko ka naɗe da tsimma, kai gina cikin gidanka ka binne. Alfarman manzon Allah, abinci ba zai yanke ma wannan gidan ba in Allah ya yarda. Duk abin da za a yi, albarkan manzon Allah, sai ka sami abin da za ka ci. Na ba ku saboda manzon Allah. A yi wa Annabi salati, ba sai a comment section ba, a ko ina za a iya wa Annabi salati, matakar ka tuno da an karar da kai da wannan abin. Sannan a mun addu'a, saboda ta nan nake ƙara samun ƙarfin gwiwar badawa da kuma ba da sirrika ingantacci. In Allah ya yarda, ina son duk abin da idan har na kawo wannan abin na san za a sha wahala ba zai yi ba, ko kuma mutum zai gwada bai samu biyan buƙata ba, Allah dan isar Annabi a gurinka, Allah kar ka bani ikon kawo ma jama'a shi. Duk abin da na san idan mutum ya gwada ko yaya ne zai ga canji ko zai samu alkhairai da yawa, Allah idan har abin nan zai yi, Allah ka bani ikon faɗa shi saboda manzon Allah. Duk abin da kuka gana ba ku, tsakanina da Allah mai kyau ne, kuma ina gwadawa, kuma da haka ina samu da shi sosai, kuma ina badawa. Duk wanda na bashi, in dai ni na hada na bashi, albarka Annabi sai ya dawo ya ƙara karɓar shi. Wannan mujarraban ne, na baku saboda manzan Allah. Ko Annabi salati, ku sharing. Wanda bai taɓa following ɗina bai following ɗina, ba dan ni ba, dan manzan Allah, kuma dan ka riƙa samun sirrika na ƙaruwar da rayuwarka. Sannan wanda suke ƙarya da sunana, ina faɗa muku, ni almajiri ne, amma ina ƙara gaya muku cewa ku ji tsoron Allah ku bari, ku ji tsoron Allah ku bari. Akwai in fa yawan batun bai yi ba a wannan duniya, akwai ranar ƙin dillanci. Kuna ganin yana kita tsaka kabarurruka ana sa mutane. Mutum tun kana duniya kana gani, yanzu tun a rasuwar Buhari bai ishe mu darasi ba. Mutum ya mutu kana ji mutane na cewa ba za su yafe mai ba. Saboda Allah fa, wasu na cewa sun yafe mai, wasu na cewa ba za su yafe mai ba. Tun a nan duniya kenan. Ya kamata kai nazari, kai hattara, kai hankali. Haƙƙin wani bai zama na wani. Allah ya ce haƙƙin wani ba zai bar shi ba akan wani, sai ya fitar da shi, kuma Allah ba zai yi magana ba ya tada. Inna wa'dullahi haqqun. Shi alƙawarin Allah gaskiya ne. Da haka ina ma kowa fatan alkhairi jama'a, ku daina karɓin mutane kuna damfarar su da sunan ni. Allah fa yana kallon mu ko me muke yi. Haka zalika malaman da kuke ba da sirrika a social media, ku kyautata mu'amalar ku da mutane.
Ku ji tsoron Allah. Idan mutum ya baka kuɗin shi, ka tura mai da saƙon shi. In kana da abu, ka faɗa mai kana da shi. In baka da shi, kai ba Allah ba ne, ka ce mai baka da shi. In ya baka kuɗi akan roƙon Allah ko akan wani ake, kai ƙoƙari kai masa. Allah shine mai biyan buƙata, ba kai ba. Amma akwai abin da ta hannunka sai Allah ya yarda al'amarinka, buƙata ta biya. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine muku fatan alkhairi, masoyana. Ubangiji Allah ya bar mu da Annabi. A sharing dan al'umma ta ƙari. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi, masoya manzon.